Waɗanda aka yi bayani a kansu a tafiyar al-Isra, wanda babban al'amari shine al-Mi'raj. Me ake nufi da al-Mi'raj? Yasa ya ce faslun qala ahlul lugha, masana larabci suna cewa al-Mi'raj da kaji ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiyar Isra'i da al-Mi'raj, wato al-Isra tafiyar Annabi tsakanin Makka zuwa Qudus, wanda shi ake kira al-Isra'u. Amma al-Mi'raj shine tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga masallacin Qudus zuwa sama. To shine yake so musamman ake nufi da kalmar ma al-Mi'raj, asali wannan kalma. Yace to masana larabci suna cewa al-Mi'raj asali da larabci huwa sullam. As-sullam shine tsani, tsani wanda ake takawa a hau sama. Asali as-sullam shine ake nufi da al-Mi'raj. Sai ce wa daraju, da kuma matakala. Matakala ana kiransa al-Mi'raj, hakanan tsani akan kira shi al-Mi'raj. Matakala wani wato wani abu ne a shi, ba ma tafiya hawansa wanda shi yake kai mutum sama. Shine sai ce da larabci wal uruju al irtiqa'u. Idan aka ce al uruj wato shine al irtiqa'u, al shine abin da yake zama ake haurawa ta dalilinsa zuwa sama. Kaga yana mana bayani akan cewa wata halitta ce musamman wanda ake amfani da ita idan mutum ajalinsa ya zo. Idan ne wanda ake ɗaukan ran, wato kamar wata halitta ce, wannan halittan da ita ne ake ɗaukan ran mutum a kai shi sama. Kuma wannan halittan tana da kyau. Kamar misali a yanzu a ce jirgin sama wanda in za ka yi tafiya mai nisa sai ka hau. To wannan wata halitta ce wanda idan aka karɓi ran ɗan sana min, babu abin da ya fi wannan halittan kyau. Idza ra'ahu arwahul mu'minin, idan rayukan mumine suka gan shi. Idan kai mumini ne, lokacin da aka zo karɓar ranka zaka gani. Abin da shi malamin ne yake faɗa mana kenan. Wato sai mutum ya bada kansa, sai a karɓi ran shi, sai a tafi da shi sama. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Waɗannan fassarori guda biyu da ya kawo, kuma hakika wannan fassara da ya bayar na biyu ba ta da hujja. Ba shakka za ka riƙa gani a littafai aƙida malamai suna faɗin cewa al-mi'raj wata halitta ce da ake ɗaukan rayuka ana tafiya da su ta hanyar ta ana kai su sama, amma babu wata hujja ingantacciya daga manzon Allah. Har yanzu dai yana ƙoƙarin fassara mana al-mi'raj. Yace wa qawluhu, farkon suratul ma'arij aya ta 3, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce minallahi zil ma'arij, minallahi zil ma'arij. Ya danganta kalma ta mi'raj ga Allah, zil ma'arij, Allah mai matakala, Allah mai matakala. Shi yasa ya ce ta'aruju mala'ikatu war ruhu ilai, mala'iku da mala'ika Jibrilu suna haurawa ta wannan matakalan suna isa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato suna isa ga abin nan sama ta bakwai, suna isa ga kusa da al'arshin Allah. To shine sai fassara al-ma'arij ya ce zid darajati, shine zil ma'arij, wato Allah subhanahu wa ta'ala mai matakalu. Ad-darja shine matakala. Idan aka ce ad-darajat kaga matakalu jam'u ne. To wannan ya nuna cewar kaga yana ƙoƙarin ya ƙarfafa cewa asali al-mi'raj halitta ne wanda ake takawa ana hawa sama. To kaga wannan ayar kamar tana zama hujja, tunda an ce zil ma'arij kuma ba mi'raji guda ba, jam'u. Kaga yana gwada cewa Allah mai matakalu, ashe akwai matakalar da ake hawa a je sama. Hatta mala'iku suna hawa ta wannan matakalar ne kafin su yi tafiya.
Shi yasa Allah ya ce ta'aruju ilaihi, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai. Mala'iku suna hawa zuwa ga Allah ta waɗannan matakalun. Kaga kenan ya ba mu hujja ta gefen Alƙur'ani. To sai ya zo kuma ta gefen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hujja akan cewar lallai matakala ake nufi. Ya ce wa sami a Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan radiyallahu anhu, an tafi aikin hajji ko kuma an je umra. Sami'a ba'd ahlihi yulabbi, sai ya ji wani daga cikin iyalansa yana yin talbiya. Kasan idan mutum ya tafi umra ko ya tafi aikin hajji, idan ya shiga ihram zai riƙa yin talbiya. Zai riƙa yin talbiya. Talbiya ita ce labbaika Allahumma labbaika. Shi yasa ya ce yulabbi. To an tafi wannan, an yi wannan tafiya, sai ya ji wani daga cikin iyalansa yana cewa ya zal ma'ariji. Kaga yana kiran Allah kenan. Ya mai matakalu, shine Allah subhanahu wata'ala. Ya zal ma'ariji. Faqala, sai Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya ce innahu la dhul ma'ariji, lallai Allah mai matakalu ne, ba shakka. To amma sai ya ce wa ma haka za kunna nulabbi, mu ba haka ne muka kasance muna talbiya ba ala ahdi rasulillah, a zamanin manzon Allah. Wato yana nufin cewa wannan talbiya da wannan mutumin yayi a cikin iyalansa ba a yi ta a zamanin manzon Allah ba. Ko da yake Sa'ad ya tabbatar da kalmar ba laifi ba ne. Mutum ya ce ya zalma arij, kaga yana kiran Allah ne, kamar ka ce ya Allahu, sai ce ya zalma ariji, ya Allah mai matakalu. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya tabbatar ya ce eh, innahu lazul ma'arij, lalle Allah mai matakalu ne, amma dai talbiyar ka ba irin ta muke yi a zamanin manzon Allah ba. To wannan hadisin asali hadisin Abdullah bin Abi Salama ne, kuma hadisin bai inganta ba. Hadisin nan bai inganta ba. Kaga yana nuna cewar a zamanin annabi ba a faɗin wannan kalma. Don haka zaka gan shi a Takrijul Musnad, shine hadisi na 1475. Shi wannan hadisin na Sa'ad bin Abi Waqqas bai inganta ba. Akwai hadisin da ya inganta kuma sai ya zama akasin shi. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, riwayar Jabir bin Abdullah, Allah ya kara musu yarda. Shi Jabir ya tabbatar a zamanin annabi ana haka din, amma kaga shi ya kawo mana hadisin na akan a zamanin annabi ba a yi. Shi yasa Sa'ad yake cewa ma hakaza kunna nulabbi, mu ba haka muke talbiya ba ala ahdi rasulillah, a zamanin manzon Allah. Amma abin da Jabir ya tabbatar yana ba mu labarin hajjin manzon Allah lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajji tare da sahabbai, an bar garin Madina. Labari mai tsawo, babu ma labarin da aka bayar game da hajjin manzon Allah kamar hadisin Jabir, wanda mun yi magana a kansa a karatun Bulugul Maram. Jabir ya ce bayan an bar garin Madina, ƙala sai ce wannasu, mutane suna talbiya, ana tafiya da manzon Allah, mutane suna talbiya, yaziduna, sai suna ƙarawa zalma ariji wa nahwu min kalami, ba wannan kalmar kaɗai ba ma, zaka ga suna ƙaƙƙara wasu kalmomi, daga cikinsu akwai zalma ariji. Sai Jabir ya ce wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasma'u, annabi yana ji, fala yaqulu lahum shay'an, manzon Allah bai ce musu komai ba. Kaga annabi ya ji amma bai hana su ba. Wato ana tafiya tsakanin Madina za a je Makka, ana talbiya labbaik Allahumma labbaik. Wani idan yayi talbiyan sai ya ƙara da zal ma'ariji, annabi ya ji amma annabi bai ce ka daina ba. Kaga wannan shi yake nuna annabi ya tabbatar, iqrar ya tabbatar kenan. Kuma hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 1813, kamar riwaya ta Ibn Khuzaima, Sahihu Ibn Khuzaima, Hadisi na 2626, Jabir ya ce, fa kharaja, annabi ya fita daga Madina, hatta idza stawat bihi rahilatuhu alal baida, sai da annabi ya taho wani fili rairayi mafi girma a bayan kabar Madina, fili ne mai tsawo. A halabi tauhid, manzon Allah sai ya ƙara ɗaga muryarsa ta wajen talbiya, ba wai a nan yayin ihrami ba, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki haraminsa ne tun daga Zulhulaifa. To amma da ya ce a halabi tauhidi, wato yana nufin annabi ya ɗaga murya ta wajen talbiya, domin talbiya kalman tauhidi. Me yasa aka ce kalman tauhid? Saboda Allah ake kira, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika la sharika. Wannan kalma ta la sharika shi yasa ake kiranta kalman tauhidi. Wasu yana kiranta talbiya, wanda shine sunan da yafi shahara. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. To sai Jabir ya ce, wa amman nasu, shi annabi bai taɓa ƙarawa ba, wannan ita ce talbiyar manzon Allah. Saboda haka yasa idan za ka yi talbiya, ba talbiyan da tafi albarka kamar wannan. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Yace iyakar abin da annabi yake faɗa kenan, amma mutane fa yaziduna, suna ƙarawa zal ma'ariji, sai su ƙara zal ma'ariji a ƙarshe, Allah mai matakalu, wato kamar suna tabbatar da Allah yana da matakalu. Ya tabbatar mutane sun yi ƙarin wannan kalma, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba. Kaga mun samu hujja akan babu shakka daga sunayen Allah akwai zul ma'ariji, kamar yadda Allah ya faɗa da kansa a farkon suratul ma'arij, sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. To sannan kuma baya ga Alƙur'ani ya tabbatar, mutane sun faɗa, annabi ya ji, annabi bai hana ba, sallallahu alaihi wasallam. To idan muka dubi wannan sura, min Allah dhil ma'arij, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi. Mala'iku da mala'ika Jibril suna haurawa zuwa ga Allah. To ta bayanin da malamin nan yake yi ya nuna cewar wani matakala ne, wato haka kawai daga nan ƙasa ba za ka iya zuwa sama ba, ba ma mu kaɗai ba, hatta mala'iku, ba ma su ba, har mala'ika Jibrilu. Haka kawai ka kama shawagi ka shiga sama ba zai yiwu ba, akwai hanya. Wannan hanya da ake bi ita ce ake kira al-ma'arij. Saboda haka yasa ake kiran tafiyar manzon Allah al-mi'raj. Wato akwai wani guri inda ake hawa sannan a je sama. Wannan gurin kuwa hatta mala'iku ta nan suke hawa. Shine sai mu ci gaba. Ya ce ƙila fi tafsiri, ta wajen fassaran wannan sai wasu malamai suna cewa ta'arujul mala'ikatu ila sama'i, ai mala'iku suna haurawa zuwa sama ne min sakharati baitul muqaddas, daga ainihin dutsen da yake masallacin Qudus. To kaga kenan wannan dutse na masallacin Qudus nan ne zaka taka sai ka haura sama. In baka je ta gurin ba, ba za ka taɓa samun kofan zuwa sama ba. Kaga sai ya fassara wannan bayani na Allah da ya zo a farkon suratul Ma'arij da haka. Kuma ba shi kadai ba ne, ba shakka zaka gani a littafan tarihi, kamar misali al-Kamilu fi Tarikh na Ibn al-Asir, yana juz'i na farko shafin 651, da yake ba da labari, sun man talaka bi, annabi ya ce mala'ika Jibrilu sai ya tafi da ni. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallacin Ƙudus, da ya fito sai mala'ika Jibrilu ya tafi da annabi, fasa'ida bi alaiha, sai mala'ika Jibrilu ya haura kan wannan dutsen tare da ni. Muna hawa kan wannan dutse, fa'iza mi'rajun ila sama'i, sai ga wani matakala wanda ya sauko daga sama. La yanzuru nadiruna ila shay'in ahsana min, duk mai kallo ba zai taba ganin abin da yafi wannan matakalan kyau ba. Bai kawo hadisin ba shi malamin a littafin nan, Amma ya datso shi. Wannan za ka gan shi cikakke, hadisin yana da ɗan tsawo. Wato annabi da kansa yake ba da labari, ya ce bayan ya fito daga masallacin Kudus sai suka hau wannan dutse da mala'ika Jibrilu, shine sai manzon Allah ya ce wa minhu ta'arujul mala'ika, daga wannan dutsen mala'iku suke hawa sama. To shine sai Ibn al-Asir yake cewa asluhu fi sakarati Baitul Maqdis, asali wato wannan dutse na masallacin Qudus, wato shine matakalan da ake iya hawa zuwa sama. Duk duniya ba inda zaka hau zuwa sama sai ka je gurin. Shi yasa aka ɗauki manzon Allah daga Makka sai aka kai shi masallacin Qudus. Daga masallacin Qudus bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, shine manzon Allah yake cewa thumma talaqa bi Jibrilu ila sakhra, mala'ika Jibril sai ya kama ni sai ya haura da ni wannan dutsen. Muna hawa dutsen, fasa'ida bi alaiha fa idza mi'rajun ila sama'i. Ina hawa dutsen sai ga wani tsani daga sama. Wannan tsani shi ake hawa, shine sai manzon Allah ya ce ra'asuhu multasiqun bis sama'i, shi wannan tsanin ƙarshen sa yana makale da sama. Gashi ya sako har kan wannan dutse, yanda dai kasan tsani da ake takawa a hau sama. Sai ya ce fahtamalani Jibra'il, sai mala'ika Jibril ya ɗauke ni, wa wada'ani ala janahihi, ya ɗora ni akan fuffukensa, wa sa'ida bi, sai ya haura da ni kan wannan matakalan ila sama'i duniya, sai gashi mun shiga sama ta ɗaya. Kamar wannan labarin gaba ɗaya bai inganta ba, saboda haka mun riga mun karanta hadisai da suka inganta daga manzon Allah. Abin da yake so ya tabbatar mana, wannan dutsen na masallacin Qudus yana da muhimmanci, kuma gaskiya ne, babu shakka wannan dutsen ya samu muhimmanci ta sashin abubuwa guda biyu. Da farko abin da ya kamata mu sani, wannan dutsen yana daga cikin duwatsun da suke masallacin Qudus, kuma har yanzu yana nan. Dutse ne ba wani mai girma sosai ba, a yanzu ma yana tsakiyar masallacin. Kamar da kaga masallacin nan, to dutsen yana tsakiyar masallacin Qudus. Idan ma ka yi gugulin zaka ga hotonsa. A cikin masallacin Qudus dutsen yake. Amma a zamanin manzon Allah ba a cikin masallacin yake ba, yanda manzon Allah yake bayani. Don abin da hadisai suka nuna kenan. Kuma shi wannan dutsen an ce tsawonsa baya wuce mita 18, faɗinsa kuma bai wuce mita 13 ba. Kasan da wuya ka ga ɗan adam da tsawonsa ya wuce mita 2.5, to shi dai mita 18. Don haka ba wani dutse ne mai tsananin girma ba, musamman da yake ma a yanzu a cikin masallaci yake. Kasancewar bayaninsa ya zo a cikin hadisan manzon Allah, wannan ya sa wannan dutse ya samu muhimmanci, wanda a dalilin haka ya sa mutane suka yi ta rubuta littafai dangane da falalar masallacin Ƙudus. Kuma duk sa'ilin da za a yi magana akan falalar masallacin Ƙudus, sai an kawo bayani game da wannan dutse. Sai an kawo bayani game da wannan dutse. Kuma littafai da aka rubuta suna da ɗimbin yawa. Littafai daban-daban tun zamanin da har zuwa yanzu. Misali akwai kitabu Ithafil Aqsa bi Fada'ilil Masjidil Aqsa, littafin Abu Abdullahi As-Suyuti, musamman ya rubuta ne saboda kawai bayani game da masallacin Qudus. Don haka yasa idan aka ce za a yi magana ne game da abubuwan da suke masallacin Qudus, magana ce mai tsawon gaske. Kamar a ce za a yi magana ne game da masallacin Ka'aba, kaga shi ma yana buƙatan bayani mai tsawo. To haka masallacin Qudus, saboda hadisai da aka riƙa samu, kuma galibin hadisan ba su inganta daga manzon Allah ba. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Yana daga cikin abin da malamin nan bai yi bayaninsa ba. Amma idan ka dubi littafan nan zaka gani sun ta kawo labaran. Akwai kitabul Isra'i wal Mi'raj, littafi ne al-Isra'u wal Mi'raj, banda na Ibn Abbas, banda kuma na Muhammad Nasiruddin al-Albani, akwai na wani malami da ake kira Musa Muhammad al-Aswad. Sannan akwai littafin da aka rubuta game da tarihin Qudus kanshi, shine kitabul Qudus al-Khalida.
Shi ma littafin zamani ne, wani malami Dr. Abdulmajid Zayid. Akwai kuma kitabu Ashharul Masajid fil Islam, masallace da suka fi shahara a musulunci. Sai malamin ya rubuta tarihi game da waɗannan masallatai, ana kiransa Sayyid Abdulmajid Bakar. Akwai kitabul Qudus Arabiyya Islamiyya, don ya tabbatar da tarihin Qudus, ya tabbatar da mazauni ne na musulmai kuma na larabawa, don ya kawo dalilai da yawa. Ana kiransa Sayyid Faraju Ar-Rashid. To la shakka akwai bayanai masu yawan gaske wanda zaka gani a littafan da suka yi magana game da masallacin Qudus. Amma duk da labaran galibi ba su inganta ba, abubuwa guda biyu ne suka inganta game da wannan dutsen. Abubuwa guda biyu. Waɗannan abubuwa su suka ba ma dutsen muhimmanci, wanda dalilin haka yasa ya ɗan fara magana a kansa nan, shi wannan dutsen na masallacin Qudus. Dalilin muhimmancinsa na farko, wanda in mun lura cikin hadisai da muka yi ta karantawa na manzon Allah, mun yi bayani a kai cikin bayanai da muka yi ta kawowa na hadisai, mun ji abin ya zo ta bayanin ya zo ta riwayar sahabbai daban-daban, amma riwayar da ta fito da bayani ƙarara game da wannan dutsen muhimmancinsa ita ce riwayar Buraidatu bin al-Husayb al-Aslami, sahabin manzon Allah, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a labarin da Buraida yake bayarwa game da tafiyar manzon Allah, tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsakanin Makka, Qudus da Qudus zuwa sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labari, kuma an samu riwaya daban-daban, sahabbai suka dinga bayyanawa. To amma riwayar Buraida kuma ta inganta, saboda riwayar tana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3132. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba wai za mu ɗauko daga farko ba, saboda waɗannan galibi hadisan mun karanta su. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, bayan mala'ika Jibril ya ɗauke shi akan Alburaq daga Makka zuwa Qudus, sai manzon Allah ya ce, lamman tahaina ila Baitil Maqdisi, lokacin da muka ƙarasa zuwa masallacin Qudus, akan ce mai Baitul Maqdis, kuma akan ce masa Baitul Muqaddis, kamar yadda malamin nan ya rubuta a nan. Lokacin da muka isa masallacin Qudus, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mala'ika Jibril sun bar Makka sun iso Qudus. Da suka iso Qudus, manzon Allah ya ce, qala Jibrilu bi usbu'ihi. Bayan sun sauka daga kan wannan dabba al-Buraq, wato sai Annabi sallallahu alaihi, mala'ika Jibrilu sai ya huda wannan dutsen da yatsarsa. Qala bi usbu'ihi fa kharaqa biha al-hajara. Mala'ika Jibrilu sai ya huda wannan dutsen da yatsarsa, wa shadda bihil buraqa, sai mala'ika Jibrilu ya ɗaura wannan dabban a cikin wannan dutsen. So kaga wannan dutse ya samu mahalli, ba shakka an samu dalilin da yasa ya zama muhimmi. Mala'ika Jibrilu ya huda wannan dutse kuma ya ɗaura wannan dabba ta alburak, wanda a kanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya tsakanin Makka zuwa Kudus ittifaqan. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. La shakka Annabi ya tashi daga Kudus daga Makka zuwa Kudus ne akan wannan dabba alburak. Amma daga Kudus zuwa sama shine wanda babu tabbas. Babu tabbas akan wannan dabba aka yi tafiyan ko ba akan ta ba ne, babu ittifaki na malaman sunna. Amma daga Makka zuwa Kudus wannan babu makawa, tafiyar an yi ta ne akan alburaq. Ana isa Kudus, kafin su shiga masallacin sai mala'ika Jibril ya huda wannan dutse sai ya ɗaura wannan dabba. Kuma wannan ya inganta daga bakin manzon Allah. Ashe kaga dutsen ya zama wani muhimmin abu kenan, tunda a ce maka wani dutse ne wanda mala'ika Jibril ga abin da ya yi gare shi. To kuma akwai riwaya ta al-Imam al-Bazzar wanda yana Musnadul Imam al-Bazzar, hadisi na 4398, hadisin Buraida dai har yanzu, Buraida bin Husayb. A wannan riwayar Buraida ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma kana lailata usriya bihi, wannan dare da aka yi tafiya da manzon Allah, fa'ata Jibrilu sakharata, mala'ika Jibrilu ya iso wannan dutsen, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, allati bi baitil maqdisi, haka Annabi faɗa, wannan dutsen da yake masallacin Qudus, fa wada'a usbu'ahu fiha, sai mala'ika Jibril ya ɗora yatsansa akan dutsen, fa kharaqaha, yana ɗora yatsan sai wannan dutsen ya huje, sai ya huje, ya yi huji, fa shadda bihil buraq, saboda haka sai ya ɗaura wannan dabba a jikin wannan dutsen. Akwai riwaya ta al-Imam Ibn Hibban, hadisi na 47, fa kharaqa Jibrilu as-sakhrata bi isba'ihi wa shadda biha al-buraq, fa kharaqa Jibrilu as-sakhrata. Ya zo da kalmar as-sakhra kuma ya zo da kalmar al-hajaru, kuma dukkan sun inganta daga manzon Allah. Ta ce as-sakhara, al-hajaru, duk dai ma'anan su dutse ne. Waɗannan riwayoyin gaba ɗaya zaka ga takhrijin sa Silsilatu Sahiha, hadisi na 3487. Wannan riwayar ita ce ta zo da bayani ƙarara wanda aka samu alaƙar wannan dutse da tafiyar manzon Allah. To sai na biyu, wannan kuma ya zo a Sahihu Muslim, shine hadisin 162, hadisin Anas bin Malik, shi ma mun karanta a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan labari na Anas, manzon Allah ya ce utitu bil buraq, an zo min da wannan dabba ta al buraq. Annabi sai ya bayyana ita wannan dabba, wa huwa dabbatun abyadu tawilun, wata dabba ce fara mai tsawo, fawqal himari, ta ɗara jaki, wa dunal bagali, bata kai alfadari ba. Ya ba'u hafirahu inda muntaha tarafihi, yana aje kafansa inda ganinsa ya kai makuran ganinsa, saboda tsabar gudun wannan dabba. To da Annabi ya siffanta wannan dabban, ya ce farakibtuhu, da aka kawo min dabban a Makka kenan, manzon Allah ya ce sai na hau, hatta ataitu Baital Maqdis, har sai da na iso masallacin Qudus. Ya ce da na iso masallacin Qudus, farabattuhu, sai na ɗaura dabban, bil halqati allati yarbitu bihi al anbiya'u, a wani zobe wanda annabawa suke ɗaura wannan dabban. Za mu iya gane bambanci tsakanin riwayoyi guda biyu ɗin nan. Wancan hadisi na Buraida, manzon Allah ya danganta aikin ga mala'ika Jibrilu kawai. An iso masallacin Qudus, mala'ika Jibrilu ne Yahuda wannan dutse ya ɗaura wannan dabba ta Alburaq. Amma a riwaya ta Anas bin Malik, abin da manzon Allah yake cewa, kuma wannan tana Sahihu Muslim, da aka iso masallacin Qudus, Annabi da kansa farabattuhu, ya ce ni na daure, bil halqati allati yarbitu biha al anbiya, a wani zobe wanda annabawa nan suke daura ita wannan dabba, su ma idan sun hauta idan an zo masallacin Qudus. Kaga nan bayan Annabi ya faɗi wannan, sai ya ce thumma dakhaltul masjida, sannan sai na shiga masallaci. Wato sai da Annabi ya ɗaura wannan dabban, sai da ya ɗaure, summa dakhaltul masjid, sai na shiga masallaci. Me ya nuna maka? Wannan dutsen yana waje ne, ba cikin masallacin ba. Amma a yanzu dutsen yana cikin masallaci ne, ba a waje ba, saboda akwai wani mai mulki da ya shigar da dutsen tun zamanin farko, saboda sha'ani na siyasa, yana son mutane su yawaita ziyaran Kudus, saboda Makka ta nemi kubucewa daga hannunsa. To idan mutane na ziyaran Kudus, kaga zai samu kuɗin shiga fiye da Makka. Saboda haka sai yasa aka gina masallacin Kudus gini mai kyau, aka shigar da wannan dutsen ciki, saboda mai ƙara falala. Mutane yanda suke ganin Ka'aba tana da albarka, sai ake ganin, ah, to idan ma akwai wani dutse mai albarka a jikin Ka'aba wanda ake tabawa, ai kaga Kudus ma yana da nasa dutse. Sai ya shigar da wannan dutse, saboda haka mutane suka kama ziyaran Kudus.
Saboda wannan dutsen, yanda kasan ake ƙoƙarin taɓa Alhajarul Aswad, haka nan mutane ke ƙoƙarin taɓa wannan dutsen. To Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa, sai da na ɗaura wannan dabban sannan na shiga masallaci. Sai ya ce fasallaitu fihi raka'atayn, sai na yi sallah raka'a biyu, thumma kharajtu, sai na fito daga masallacin. Wannan yana Sahihu Muslim, kamar yadda muka ce akwai babi da al-Imam Muslim yayi, babul Isra'i bi Rasulillahi ila samawati, tafiyar Isra'i da aka yi da manzon Allah zuwa sammai, wa fardi salawati, da kuma farlanta salloli da aka yi ga annabi. Shine hadisi na 162, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 127. Kaga a nan babu shakka wannan ya nuna me ƙarin, ya nuna wato ƙarin muhimmanci ga wannan dutsen. Ya nuna ƙarin muhimmanci ga wannan dutsen. Dalili kuwa, saboda annabi ya ce na ɗaura dabban a wajen da annabawa suke ɗaurewa kafin ni. Kaga kenan ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, annabawa da yawa suna ɗaura dabban a wannan gurin. To illa dai hadisin Anas bin Malik bai tabbatar mana dutsen ne ba ko ku ainihin ƙofar masallacin ne, amma dai ya nuna cewa kafin a shiga masallacin ne, kamar yadda ya zo a hadisin Buraida. Shi yasa da Muhammad Nasiruddin Albani ya raunana wancan riwaya ta Buraida, amma daga baya sai ga ashe dai magana guda ɗaya ce, maganar guda ɗaya ce, illa dai kawai riwaya ta Buraida an kira dutsen ƙarara, amma a riwaya ta Anas bin Malik ba a ayyana dutsen ba, sai aka ce akwai wani zobe da ake ɗaure dabban. Ai ko hadisin Buraida annabi ya mana ishara da shi, tunda ya ce mala'ika Jibril ya huda wani guri inda aka ɗaura wannan dabba. To shi yasa malamai suke cewa saboda daɗewar da aka yi ba hau ita wannan dabba ba, wannan zoben sai ya toshe. Don haka da mala'ika Jibril ya zo sai ya huda shi, kaga ya dawo da ainihin mahallin da annabawa suke ɗaura dabban. Don haka labarin guda ne, amma ya ƙara falala game da ya ƙara nuna muhimmanci na wannan dutsen, tunda kaga ya nuna cewa annabawa tun daɗewa suna ɗaura dabban a jikin wannan dutse. Kaga ashe dutsen yana da muhimmanci. Kaga mun samu sahabi biyu. Na uku, Abdullah bin Mas'ud, shi ma ya ba da labarin hawar Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Buraq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan dabba al-Buraq lamma usriya bihi ila Baitul Maqdis, lokacin da aka yi tafiyar dare da shi tsakanin Makka zuwa Qudus. To a riwaya ta Abdullah bin Mas'ud ya ce thumma mabaina ila Baitul Maqdis, manzon Allah ya ce sai muka wuce daga Makka zuwa masallacin Qudus. Da muka iso, farabattu dabbata, sai na daura dabban bil halqati allati yarbutu biha al anbiya. Akwai wani zobe da annabawa suke daura dabban a jiki, ya ce salawatullahi alaihim. Kaga ya zo daidai da hadisin Anas bin Malik. Sai annabi ya ce thumma dakaltul masjida, sai na shiga masallaci. Ina shiga masallaci sai ga annabawa da sharrafa bihi al-anbiya salawatullahi alaihim, man samma Allahu fi kitabihi, man samma Allahu azza wa jalla fi kitabihi wa man lam yusammi, waɗanda Allah ya kira sunansu a cikin Alƙur'ani da annabawan da ba a kira sunayensu ba, wato annabawan da annabi bai taɓa jin labarinsu ba ma sai ga suna a masallacin Qudus. Manzon Allah ya ce fasallaitu bihim, sai na ba su sallah. Wannan riwaya ta Abdullah bin Mas'ud ita ce ma malamai suke ganin tana da rauni, don zaka ga hadisin as-silsilatu da'ifa, hadisi na 1598, amma Imam al-Hakim ya inganta, yana Kitabul Mustadrak, kuma hadisin yana Musnad Imam al-Bazzar, kamar yadda ya rawaito hadisin Buraida. Allah ya kara musu yarda. Mutum na ƙarshe shine Abu Sa'id al-Khudri, shi ma sahabi ne. Allah ya kara musu yarda. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sunan Daraqutni, Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Abinda Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa, wato ina datso ainihin ƙarshen maganar su ne.
Don labarin suna da tsayi, don labarin Isra'i ne. Hatta ataitu baital maqdis. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ce, sai da na iso masallacin Qudus, fa awsaqtu dabbati, sai na daura dabba na bil halqati allati kanat al anbiya'u tarbitu biha, tarbitu biha. Ma wancan riwaya ce tarbutu biha, wanda duk daidai ne. Wato annabi sai ya ga wani guri inda annabawa suke ɗaura wannan dabba, shi ma sai annabi ya ɗaura dabban a gurin. Kaga duk waɗannan riwayoyi sun nuna cewa lallai wannan dutse ya samu muhimmanci a tafiyar Isra'i. To wannan ya shine dalili na farko. Dalili na farko da yake nuna me wannan dutse na masallacin Qudus yana da muhimmanci, saboda bayaninsa ya zo a cikin hadisai da suka inganta daga manzon Allah. To sai muhimmancinsa na biyu, me dalilin da ya sa wannan dutsen yake da muhimmanci? Wannan dutse ya taɓa zama alƙiblan musulman duniya gaba ɗaya, wannan dutsen na masallacin Qudus. Domin idan ka dubi tafsirin al-Imam Tabari na Suratul Baqara, za ka ga ya ɗauko bayanin tabi'ai kamar Ikrima, kamar Al-Hasan al-Basri, wanda kowannensu ya tabbatar awwalu ma nusikha min al-Qur'ani al-qibla kana anna zalika anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yastaqbilu sakhrata baitil maqdis. Farko lokacin da manzon Allah ya iso garin Madina, idan za a yi sallah, manzon Allah yana fuskantar wannan dutsen ne. Za a ce maka annabi yana fuskantar masallacin Qudus, ba wai masallacin Qudus gaba ɗayansa ba ne, wannan dutsen da yake masallacin Qudus. Kuma asali shine alƙiblar Yahudawa, shine alƙiblar Yahudawa lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo garin Madina, fastaqbalaha annabi, sai annabi ya fuskanci wannan dutse ana sallah. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa, mujallal na 26, shafin 150. Don haka inda zaka dubi tafsirin aya ta 142 ta Suratul Baqara, manyan tafsirai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Za a samu wawaye waɗanda za su riƙa cewa me ya raba musulmai daga alƙiblarsu ta farko? Ashe kaga wannan aya ta nuna cewa akwai alƙibla ta farko, daga baya Allah ya canza ta. Shine sai Allah ya ce ka ba su amsa, qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kuma haka aya ta 144, Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, mun ga yanda kake jujjuya ganinka a sama. Saboda annabi lokacin da ya dawo Madina yana ta sha'awar ina ma a canza mar alƙibla. Shine sai Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu haɗa ka da wata alƙiblan da ranka zai so. Sai Allah ya ce fawalli wajhaka shatran masjidil haram, daga yanzu ka riƙa juya fuskarka idan za ka yi sallah kana wato fuskantar masallaci mai alfarma, shine na Makka, masallacin Ka'aba. Kuma ba annabi Muhammad kaɗai ba, wa haisu ma kuntum, duk inda kuke, in ji Allah, duk inda al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juya fuskokinku ku koma fuskantar masallacin Ka'aba. To kaga dai wannan aya ta nuna cewar da can alƙiblar ba ita bace, da can alƙiblar ba Ka'aba ba ne. Don ayar Alƙur'ani ta nuna ƙarara, musamman waccan aya, sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kaga ya nuna akwai wata alƙiblar da annabi yake kai, daga baya sai ya canza wannan alƙibla, sai aka koma fuskantar masallacin Ka'aba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fuskantar masallacin Qudus, haka aka samu hadisai waɗanda suka inganta daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Albara bin Azib al-Ansari, hadisinsa yana Sahihul Bukhari, babu salatu min al-iman, hadisi na 40, kuma yana Sahihu Muslim, babu tahwil al-qibla min al-Qudus ila al-Ka'ba. Akwai ma wato babi da al-Imam Muslim yayi, an canza al-qibla daga Qudus zuwa Ka'aba, sunan babin kenan. Don haka hadisin muttafaqun alai, hadisin Al-Bara'u bin Azib. Al-Bara'u bin Azib mutumin Madina ne, ya yi bayanin hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ya dawo garin Madina. Hadisin sa yana da tsawo, ya ce annahu salla qibala baitil maqdis, Annabi yayi ta sallah yana fuskantar masallacin Qudus 16 shaharan, sai da aka samu watanni 16, aw 17 shaharan, ko kuma watanni 17. Duk wannan lokaci kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibalal baiti. Annabi yana sha'awar ya kasance ya samu umarni daga Allah ya koma fuskantar Ka'aba, yana sha'awa, amma kuma da yake umarnin Allah bai zo ba. Shi yasa kaga waccan aya Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, mun ga yanda kake jujjuya fuskarka ga sama saboda kana son a canza ma alkibla daga Qudus zuwa Ka'aba. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Kaga kenan Annabi ya daɗe bayan hijira, wanda shine Ibn Hajar yayi ƙoƙarin daidaita abin da Albara ibn Azib yake cewa ko dai wata 16 ko watanni 17. Zaka gani a Fathul Bari, mujallal na farko, shafin 97, ya ce amma a riwaya ta al-Imam Muslim ya zo ƙarara wanda babu wani shakka akan cewa wata 17 ne. Shine yake bayanin dalili, ya ce ai abin da ya sa aka samu wannan saɓanin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya iso Madina ya taho ne watan Rabiul Awwal, ya taho a Rabiul Awwal. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina watan Rabiul Awwal, haka ya dinga fuskantar Qudus ana sallah, ba a daina ba sai da Rajab na wata shekara. To Rajab din ba ta yi nisa ba sai ga umarnin Allah ya sauko.
Saboda haka in ka ƙirga daga wannan Rabiul Awwal zuwa wancan Rajab, zaka ga dalilin da yasa aka samu waɗanda ke cewa wata 16, wani ya ce wata 17, la'akari da adadin kwanakin, ya kawo bayani a kai. To amma kafin annabi ya taho Madina fa, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka, ina yake fuskanta? To nan akwai sabanin fahimta, illa dai wanda shi Ibnu Hajar ya kawo bayanin duka a ƙarƙashin hadisin Albara'u bin Azib, Fathul Bari, yana mujallar na farko shafin 84, yana cewa innal ulama'a ikhtalafu fil jihati allati kana an-nabiyyu yatawajjahu ilaiha lis-salati wa huwa bi Makka. A lokacin da annabi yake garin Makka, ina yake fuskanta idan zai yi sallah? Akwai sabanin fahimta da aka samu. Akwai kamar Abdullahi bin Abbas, shi yana cewa tun annabi yana Makka yana fuskantar Kudus, amma kuma baya ba ma alƙibla baya. Wato annabi zai fuskanci, zai sa Ka'aba gabansa, amma kuma yana fuskantar masallacin Kudus. Kaga yana haɗa su gaba ɗaya kenan. To akwai fahimtar da ta nuna Ka'aba ce kaɗai annabi yake fuskanta, sai da yayi hijira ne ya fuskanci Kudus tsawon watanni 17 ko 16. To la shakka dai wannan ya tabbatar manzon Allah ya fuskanci Kudus. Alƙur'ani ya tabbatar, hadisin manzon Allah ya tabbatar. Kaga ga ayar Alƙur'ani ta suratul Baqara ta gaya mana, ga kuma hadisin Al-Bara bin Azib, hadisin Abdullah bin Abbas da wasu sahabbai waɗanda suka ba da labari daban-daban, ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fuskantar masallacin Qudus. To haka za a ce maka ya fuskanci Qudus. A littafin Al-Manarul Munif, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da littafin yana inganta hadisai, yana bayani game da hadisai waɗanda bayaninsu ya zo a cikin Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jawzi, yana magana a kansu. To yakan yi ta'aliki ma hadisi, in ka dubi shafi na 93, ya ce sahha annahu usriya bihi ilai. Ba shakka hadisi ya inganta cewa a ina ne aka ɗauki manzon Allah daga ƙasa zuwa sama, ba a Makka ba ne, a Kudus ne. Kaga kenan ashe Kudus na da muhimmanci. Kudus yana da muhimmanci. Wannan don haka don annabi ya ta fuskantar Kudus, kaga akwai dalili. Musamman a hadisai da muka karanta, annabi ya ce an haɗa annabawa gaba ɗayansu, da waɗanda sunayensu suka zo a cikin Alƙur'ani da waɗanda ma Allah bai kira sunayensu ba, an haɗa su a masallacin Ƙudus. Kaga ya nuna mai muhimmancin masallacin Ƙudus, kuma ya gwada cewa alƙibla ce ta annabawa gaba ɗaya. Ashe kaga shi annabi ba zai so ya saba ma annabawan ba, don haka manzon Allah yake fuskantar masallacin Ƙudus. Illa babu wata hujja da ta nuna Allah ne ya ce ya riƙa fuskantar masallacin Ƙudus. Kar mu manta cewa Allah ya yi ma annabi izinin aiki da fahimtarsa kafin umarnin Allah ya zo. Saboda haka yasa annabi sai ya aiki da fahimtarsa, domin da annabi ya hijira ya dawo Madina ya taras akwai Yahudawa. Manzon Allah ya tuna cewa Allah ya yi tafiyar Isra'i da shi, aka ɗauke daga Makka aka kai shi Ƙudus, daga Ƙudus aka kai shi sama. To idan a garin Makka annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar Ƙudus, Ka'aba, kaga wannan zai iya baka fahimta cewa ashe Ƙudus yana da wani tasirin da Ka'aba kuma bayi da shi. Saboda me? Sai da aka ɗauki manzon Allah daga Ka'aba ɗin aka kai shi Ƙudus, kafin nan daga Ƙudus aka haura da shi sama. Don haka yasa idan annabi ya fuskanci Ƙudus yana sallah, ba shakka akwai dalili. To amma da shike ba umarnin Allah, annabi ya yi aiki da fahimtarsa kuma Allah ya mar izini, shi yasa manzon Allah jifa jifa sai ya riƙa daga ido dan yana tunanin ko dai Allah ya tabbatar da shi akan wannan fahimtan, ko Allah ya raba shi da wannan fahimta ya zabar masa alƙibla mafi alkhairi. Shine Ibn Qayyim ya ce babu shakka a ina ne aka ɗauki manzon Allah zuwa sama, masallacin Qudus, ba Ka'aba ba. Wa annahu salla fihi, kuma babu shakka manzon Allah da ya shiga masallacin Qudus yayi sallah, dan ya tabbatar mana ya sallah raka'a biyu.
Kuma ya ce wa ammal mursalina, ya limanci manzanni fi tilka salati, a wannan sallah. Wa rabata buraqa, ya ɗaura wannan dabba ta alburaku bi halqatil babi, a ƙofa, a zobe da yake jikin ƙofa, wa urija bihi minhu, daga nan aka ɗauki manzon Allah aka tafi da shi sama. Me yake nuna maka? Qudus yana da wani muhimmanci a musulunci gaba ɗaya, kuma ba wai ga manzon Allah kaɗai ba, hatta manzanni gaba ɗayansu. Saboda haka yasa Allah yake tabbatar da wuri ne mai albarka. In ka dubi suratul Isra'i, wuri ne mai albarka, wanda dalilin haka yasa Allah ya ɗauki manzonsa daga Makka ya kai shi kafin a tafi da shi sama. To shine Ibn al-Qayyim ya ce al-ittijahu bis salati laysa huwa nahwu jihatil baitul maqdisi bi suratin amma. Ko da yake zaka ji an ce annabi yana fuskantar Qudus yayi wata 16 ko 17, ba Qudus ba ne. Inna ma huwa fi haqiqatil amri nahwa nuqtatin bi ainiha. A jikin Qudus din ina ne annabi yake fuskanta? Yace wa hadhihi an-nuqtatul muhaddada hiya as-sakhra. Wannan dutsen shine wanda wurin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskanta. Kuma al-Imam tabari na kawo bayani akan ya tabbatar da wannan, zaka gani a tafsirinsa, tafsirin Tabari ga waɗannan ayoyi na suratul Baqara. Kana yastaqbilu sakhrata baitul maqdis, manzon Allah lokacin da yake Madina yana fuskantar Qudus, ba wai Qudus gaba ɗaya ba ne, wannan dutsen ne. Kuma in ka dubi littafan tafsiri, tafsirin al-Kashshaf ma al-Imam az-Zamakhshari, tafsirin al-Imam al-Baydawi, tafsirin Fathul Qadir na al-Imam Shaukani. Al-Imam Shaukani ya kawo bayanan shi ma, yana mujallar na farkon shafi na 234. Anna Rasulullah kana yusalli bi Makkata ila al-Ka'ba. Lokacin annabi yana Makka yana fuskantar Ka'aba. Thumma umira bihi ila sakhrati Baitul Maqdis ba'da al-hijra. Bayan annabi ya bar Makka da ya zo Madina, sai aka ce to ka fuskanci wannan dutse na masallacin Qudus. Zaka gani a littafan tafsiri da yawa. Da kuma wannan ba shakka dalili ne na biyu wanda ya nuna muhimmancin wannan dutse, kuma manyan malamai sun yi magana a kai, kamar Ibn Taymiyya a littafin Iktida'us Siratul Mustaqim, bayan mun yi magana akan ya kawo bayanin a littafin sa Majmu'u Fatawa. Haka nan kuma littafin Iktida'us Siratul Mustaqim yayi magana mai tsawo a game da wannan dutse, yana juz'i na biyu shafin 811. Haka Majmu'atur Rasail Kubra, mujallad na biyu shafi na 62. Ibn Taymiyya ya ce kanat qibla, wannan dutsen shine ya tabbata alqibla, thumma nusikhat, sai aka goge. Da can alqibla ne sai aka goge. Kuma wannan dutsen shine alqiblar Yahudawa har yanzu. Falam yabqa fi shari'atina ma yujibu takhsisuha bi hukmin. Shine Ibn Taymiyya ya ce to an riga an goge. Idan ma dutsen yana da wani kima, wata kima a da, sai ce to an goge. Laysa fi ash-shari'atina ma yujibu taksisa yawm as-sabt, kamar yadda ka san magana ce ta al'amarin Asabar ga Yahudawa, haka wannan dutse yake ga Yahudawa. Idan ma annabi da ya fuskanta, daga baya Allah ya goge. Haka ma Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa a littafin Al-Manarul Munif, wanda yana shafi na 88. Arfa'u shay'in fi sakhara, babban abin da ya shafi wannan dutsen, babban al'amari da ya kamata mu gane, Ibn al-Qayyim ya ce innaha kanat qiblatal yahud. Yanda ka san yanzu muna fuskantar Ka'aba mu yi sallah, Yahudawa kuma wannan dutsen suke fuskanta. Waye fil makani ka yawmi sabt fi zamani, kamar ranan Asabar ne yanda suke daraja shi. To idan ana maganar a guri a duniya ina suka fi darajawa wannan dutse, to mu kuma fa sai Allah ya canza mana. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce abdalallahu biha hadhihi al-ummah al-muhammadiyya, Allah sai ya canza mana da me? Al-Ka'batal Baital Haram. Allah ya canza mana da Ka'aba, A maimakon wannan dutsen. Saboda haka wannan dutsen ba shi da wani kima kuma. Sai ya ce kullu hadisin fi sakhra, duk wani hadisi da kaji an ruwaito in dai akan falalar wannan dutsen ne, Ibn al-Qayyim ya ce fa huwa kazibun muftaran, ƙarya ne kirkira akai. Saboda haka babu wani hadisi da yake nuna wannan dutsen yana da wata falala. Amma idan ka dubi yadda suka dinga ruwaito hadisan ƙarya, za a ce maka wal qadamu fiha, ai akwai in ka je ka kalli dutsen zaka ga inda annabi ya taka sai wurin ya yi rami lokacin da annabi zai hau tsani. Sai ya ce wannan ƙarya ne, mimma amilatu aidil muzawwirina, malamai ne waɗanda suke shirya ƙarya, alladhina yurawwijuna laha liyaksura sawadu za'irina. An samu malaman da suka dinga shirya hadisan ƙarya game da wannan dutsen, saboda me? Saboda mutane su yawaita ziyaran Qudus. Don haka babu wani hadisi da ya inganta game da falalar wannan dutse, gaba ɗaya babu. In ka dubi Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jawzi a mujallar nabi shafin 309, ya tattaro hadisai da yawa waɗanda suka yi magana akai. Haka ma littafin Ibn Taymiyyah Iqtida'us Siratal Mustaqim, juz'i na biyu shafin 346. Haka ma littafin sa Majmu'u Fatawa, mujallar na 26 shafin 150. Ibn Taymiyyah ya ce to ya kamata mu sani, as-safaru ila al-masjid al-aqsa, kayi tafiya daga garinku zuwa masallacin Qudus, was-salatu fihi, kayi sallah a ciki, kamar yadda annabi ya riga ya gaya mana, raka'a nawa yayi? Biyu, an gama. Ka tashi daga garinku ka je masallacin Qudus, kayi nafila raka'a biyu, wa du'a kayi addu'a, wa zikiru kayi zikiri, wal qira'atu kayi karatun alqur'ani, wal itikafu kayi itikafi, mustahabbun, inji Ibn Taymiyyah. Wannan abu ne wanda ake son kowane musulmi yayi, sai dai fi ayyi waqtin sha'a, a kowane lokaci kaga dama zaka je kai. Ziyarar masallacin Qudus ibada ne, kamar yadda manzon Allah ya ziyara. Me ake a masallacin Qudus? Iyakar abin da manzon Allah ya yi, nafila raka'a biyu. In ka zauna ka yi zikiri da addu'a da karatun alkur'ani ko kai itikafi, wannan babu laifi, musamman ma da yake akwai hadisi wanda ya nuna falalar itikafi a masallatai guda uku. Sai ce sawa'un kana amal hajji aw ba'dahu, shekaran ana aikin haji ko ba a aikin haji, wannan babu laifi. La yaf'alu fihi wa fi masjidin nabi, kar ka yadda kai wani abu a wannan masallacin illa ma yaf'alu fi sa'iril masajidi. Wato kar ka ɗauka akwai wani abu daban da za a yi a masallacin Qudus wanda yafi wanda kake a masallacin garinku. Yanda ka san sallar da za ka yi a masallacin garin nan, to haka ma sallar masallacin Qudus ba bambanci. Abinda Ibn Taymiyyah yake cewa, babu inda zaka je ka taba wai saboda ka samu falala. Kamar misali Ka'aba, kaga ita Ka'aba akwai inda zaka shafa ka samu falala, ko Allah ya gafarta ma zunubi. Amma hatta masallacin manzon Allah shi ne garin Madina, babu inda zaka taba ka samu falala. Iyakar abin da zaka yi ka samu lada shine sallah kurum. Yace walaysa fiha shay'un yutamassahu bihi, masallacin Qudus da masallacin Madina babu wani guri da za a shafa shi, wala yuqabbalu, babu inda za a sumbata, wala yutafu bihi, ba a dawafi. Kaga ba kamar Ka'aba ba ne. Haza kulluhu laysa illa fil masjidil harami khassa, wannan ya taƙaita ga masallacin Ka'aba kadai. Don haka idan mutum ya samu tafiya Qudus, iya abin da zai kenan. Karka ce zaka je ga wani dutse, ba shi da wani tasiri ta wajen ibada. To sai mu ci gaba da karatu. Yace qala Khalid bin Ma'dan al-Himsi, shi wannan malamin Himsu ne, wani babban birni wanda ya yi suna ta wajen haɗa malamai a tarihi. To shi wannan malamin Khalid bin Ma'dan tabi'i ne, tabi'i ne. Yace as-sakharatu, wannan dutsen, aqrabu ila sama, ya fi kusa da sama, bi 16 milan, da mil 16. Wato yana cewa shi wannan malamin ya ce a duniya gaba ɗaya ina ne ya fi kusa da sama? Sai ce wannan dutsen ne.
Wato yana nufin shi yasa aka ɗauki annabi daga Makka aka kai shi wannan dutse, saboda dutsen ya fi zama kusa da sama. Ta ina dutsen ya fi zama kusa da sama? Ya ce da mil 16. Wannan yana daga cikin abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa mana a littafin Al-Manarul Munif, shafi na 88. Yace kullu hadisin fi sakhra fa huwa kazibun muftara. Duk wani labari da kaji an faɗa game da wannan dutse ƙarya ce. Wannan shine kuskuren wanda ya rubuta littafin nan da zai kawo irin wannan magana wanda ba shi da hujja in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Alusi, farkon suratul Isra'i, shine tafsirin Ruhul Ma'ani. Al-Imam al-Alusi ya ƙirga ƙarerakin suna da ɗimbin yawa. Wa min al-akazibil mashhura, ya ce daga cikin ƙarerake da aka yi game da wannan dutsen, annahu lamma arada al-uruja, lokacin da annabi ya yi yunkurin zai haura, sa'ida ala sakhrati Baitul Maqdis, lokacin da annabi ya haura kan wannan dutse, wa rakibal buraqa. To a wannan riwayar annabi da ya hau kan dutsen ya hau kan alburaq, kaga yana gwada an dawo ga fahimtar Huzaifa kenan cewa tafiyar da aka yi zuwa sama akan alburaq ne. To da annabi ya hau kan alburaq, famalati sakhra, sai dutsen ya karkata, wartafa'at litalhaqahu. Alburaqu yayi tsalle zai tafi da annabi sama, sai dutsen ma yayi zabura zai bi manzon Allah saboda tsabar son annabi sallallahu alaihi wasallam. To dutsen ma ya so ya bi, fa amsakat hal mala'ikatu, sai mala'iku suka kama dutsen suka riƙe. Saboda ka kaga dutsen ya zabura ta sama, sai mala'iku suka riƙe shi. Fa fi tarafin minha atharu qadamihi sharif, saboda haka inda zaka je kan dutsen wai zaka ga shatar kafafun annabi, kuma ƙarya ne. Wa fi tarafil akhari asar, kuma in ka wato in ka zo ta ƙasan dutsen zaka ga alamar takun annabi da yayi ya hau kan dutsen. In ka je ta ƙarshen saman dutsen zaka ga hannuwan mala'iku da suka riƙe wannan dutsen. To kaga abin ya zama shiririta. Fahiya waqifatun fil hawa'i. Wasu ma labaran suna nuna maka, kuma har yanzu suna yaya da irin waɗannan labarai, a ce maka dutsen baya ƙasa, wai in ka je zaka gan shi suspending, shi ba a ƙasa ba, shi ba a sama ba. Labarai waɗanda suke ba su da asali wanda malamai sun yi ta magana a kai, kuma babu shakka waɗannan labarai ba su inganta ba. To sai mu ci gaba. Ya ce wa ƙalu ko? Wa ƙalu, kuma malamai suna cewa wa huwa bil ufuqil a'la, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu bil ufuqil a'la, a sararin samaniya mafi ɗaukaka, sarari mafi ɗaukaka. Ya'ani, wato ana nufi fauƙas sama'i sabi'a, a sama ta bakwai, kuma gaskiya ne. A ina ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu asalin halittarsa? Shine Allah ya ce al-ufuqul a'la, sararin samaniya mafi ɗaukaka, mafi ɗaukaka shine sama ta bakwai. Wannan daidai ne. Sai ya ce qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai, haka ne ko, suna cewa fi hadhihi ayati, waɗannan ayoyi dalalatun, suna samar da dalili ala anna Allah ala kulli shay'in qadir, wanda ke nuna cewa Allah mai iya komai ne, kuma gaskiya ne. Wa annahu la yatawassalu ila ma'rifatihi wa ma'rifati sifatihi, ba zai yiwu ka iya sanin Allah ko sanin siffofin Allah ba bil ma'quli, ta hanyar tunani, wa bil qiyas, ko ta hanyar kwatance, bil ma'quli wal qiyas. Shi Allah ba yiwuwa ka san shi ta amfani da hankali ko ta hanyar kwatance, ba zai yiwu ba, kuma gaskiya ne. Domin da me za ka yi kwatancen Allah? Babu abin da za ka yi kwatance da Allah. Laisa ka mislihi shay'un. Duk abin da ka gani ba haka Allah yake ba.
To kaga kenan Allah ba a kwatancensa, to sannan kuma kwakwalwarka ma ba za ka taɓa iya hankaltar zatin Allah ba. Ta yaya za mu san Allah? Sai ce bal bi tariqit tasdiqi, ta hanyar gaskanta maganar Allah da ta manzon Allah. Wal iman, ayi imani da abin da Allah ya faɗa da kuma abin da manzon Allah ya faɗa. To sai kawo babi na ƙarshe ce faslun, duk da yana da alaƙa nan ma da yana fassara kalmomi da suka zo ne a tafiyar Isra'i, tunda abin hawan ana kiransa alburaku. Yana so ya gaya mana hikmatu tasmiyatul buraqi buraqa, me yasa aka kira wannan dabban da suna alburaq, dabbar da annabi ya tafiyar Isra'i a kanta. Sai ce kila an ce inna ma summiyal buraqu buraqan, abin da yasa aka kira wannan dabban da sunan alburaq, abin da yasa aka kira ta da wannan suna, li sur'ati sayrihi, saboda saurin gudunsa, saboda saurin gudunsa. Shi yasa shabihan bi barqis sahabi, sai ya zama yana kama da walƙiya, wato na hadari. Kan misali hadari ya haɗu, walƙiya, ka duba saurin da yake. To shi yasa sai aka ɗauki kalmar albarku ya zama shine asalin suna da aka ɗora ma wannan dabba alburak, wato yana da alaƙa da tsabar gudun dabban, domin babu abin da zai iya tafiya da mutum daga nan doron ƙasa ya kai shi sama ta bakwai a dawo a cikin awa 12, wato in ba kamar wannan dabba ba. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana tafiyar shekara 1000 ne, wanda Alkur'ani ya faɗa. Wace irin dabba ce za ta keta wannan tazara a je a yi tafiyar har a kai annabi gurare da yawa ya ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan dabba sai dabban da tafi kowace dabba gudu, ita kuwa gudunta yana kama da walƙiya, shi yasa aka kira ta alburaqu, saboda me? Li sur'ati sayrihi. Sai ce kamar ya fi hadisul mururi ala sirati, kamar yadda aka ba da labari yanda mutane za su wuce kan siradi. Ba shakka hadisin siradi ya zo da wannan bayani wanda za mu karanta a gaba insha Allah. Idan aka shimfiɗa gadan siradi, mutane da za su ƙetare wannan gadan tafiyar su ba ɗaya ba ce. Minhum man yamurru kalbarki, wani zai wuce kan siradi kamar walƙiya, Allah ka samu ne. Wani ya wuce kafin ka ankara ma yana gidan aljanna. Wa minhum man yamurru karrihi, wani zai wuce gadan siradi kamar tafiya guguwa. Babu shakka iska ma tana sauri, shi yasa kake ji tana barna a ƙasashen yamma. Ta ce ma iska tana tafiyar gudun da take yafi mil 200, ai kaga gudun ba kaɗan ba. Shi yasa in ta bi gari gaba ɗaya sai wuri ya zama kufayi. To wani zai wuce gadan siraɗi yanda ka san walƙiya. Wa minhum man yamurru karrihi ko wa minhum man yamurru kal farasil jawadi, wani kuma zai wuce siraɗi kamar wato doki wanda yake mai sukuwa. Wa qala ahlul lugha, to masana harshen larabci suna cewa albariqatu da larabci. Me ake nufi da albarika? As-sahabu, hadari ne, zatul barqi, wanda yake da walƙiya. Idan hadari ya haɗu ya zama yana da walƙiya, sai a kira wannan hadarin albariqa, wato hadari mai walƙiya ya haɗu. Wa kullu shay'in tatala'la, duk abin da ya zama yana ƙyalli, fa huwa bariqun da larabci. Wa yuqalu lisuyufi, hatta takubba, takubba akan kira su bawarik, saboda takubba suna walƙiya suna ƙyalli. Kaga duk da yana da alaka da sunan wannan dabba alburaq, wanda yake nuna maka saurin tafiyarsa. Fa in kila, idan aka ce lima urija bihi ila sama'i alal buraqi, me yasa aka haura da annabi zuwa sama akan wannan dabban? Wato a tafiyar annabi sallallahu alaihi wasallam duk hadisai da suka yi bayani za su nuna maka tafiyar manzon Allah an yi ta ne akan alburaq, amma dawowar manzon Allah babu wanda zai gaya maka akan me ya dawo. Lam yanzil inda munsarifihi alai, lokacin dawowansa bai sauka ba. Kila urija bihi alal buraqi, asali wajen tafiya haurawa Aka ɗora shi akan alburak saboda me? Izharan li karamatihi, saboda a nuna ma duniya darajar manzon Allah, ba wai kuduran Allah ba ne. Shi Allah yana da iko, saboda haka in ya ce a kiftawar ido a kawo manzo, an gama. Amma saboda ya nuna ma annabawa da halittu na sama, ya nuna musu darajar manzon Allah, sai aka aiko mai dabban da za ta ɗauke shi a kai shi. Waƙila, na'am, walam yunzal bihi, haka ne? Ba a sauko da annabi alaihi akan dabbar alburaku ba, wajen dawowa sai zama ba a ce ga dabbar da annabi ya dawo akai ba. Duk hadisan, babu wani hadisin da zai nuna maka ga dabbar da annabi ya dawo akai. Me yasa? Izharan li qudratillahi ta'ala, saboda a nuna maka kuduran Allah. Kar ka ɗauka wai dama akwai buƙatar sai da wannan dabba za a keta wannan nisa, in babu wannan dabba Allah ba zai iya ba. Wajen dawowa sai aka bar maganan dabba, sai zama Allah da kuduransa ya saukar da manzon shi. Wakila kuma aka ce dalla bis su'udi, hawar annabi tana nunawa su'udi alaihi ala nuzuli bihi alaihi, haka ne ko? Akwai malaman da suke ganin hadisin al-Isra ya dace da balagar alqur'ani. Wato shi Allah in ya tashi magana, wani lokaci in ya faɗi magana ɗaya ba sai ya faɗi ta biyun ba, kai ma ka sani kawai. Maimaita na biyun yana daga alamar rashin ƙwarewar magana. Saboda kai sa alkur'ani zaka ga Allah ya tsara shi akan hikima da ilimi. Misali a nan shine ya ba mu a nan, misali a nan an gaya maka tafiyar manzon Allah, to sai aka ki bayanin dawowa, ai kai ma ka sani. A ce wajen tafiya ya hau alburaku, to dan me ma za a gaya maka wajen dawowa ya hau alburaku? Ai maimaici ne wanda bai da ma'ana. To sai ya ba da misali cikin alkur'ani inda aka samu irin wannan, ya ce kamar misali a suratul nahli, a suratul nahli aya ta 81, Allah ya ce waja'ala lakum sarabila taqikumul harra. Allah ya sanya muku tufafi da suke kare ku daga zafi, sai yayi shiru. Ah, kana nufin a duniya ba mu da tufafin da yake kare mu daga sanyi? Kaga Allah ya faɗa ya ba mu tufafi da ke kare mu daga zafi, sai ya ki faɗan sanyin ya ci gaba da maganarsa. Yana nuna me? Da sanyin ma. To kaga wannan ya nuna idan Allah ya faɗi ɗaya ba sai ya gaya maka ɗayan ba. Idan an ce an kai annabi sama, ai ba sai an gaya maka an dawo da shi ba. Idan aka ce an ba ku tufafi da suke kare ku daga zafi, shine sai ya ce ya'ani alharra wal barda. Kaga yana nufin an ba ku tufafi masu kare ku daga zafi, tufafi masu kare ku daga sanyi. Haka in ka dubi ayar da ta zo a suratu Ali Imran aya ta 26, qul illahumma, da Allah ya ce biyadikal khairu, biyadikal khairu, ko alkhairi yana hannunka, sai Allah ya shiru. Kana nufin sharri yana hannun waye? Yana hannun Allah. Da alkhairi da sharri duka tsarin Allah ne, amma da Allah ya ce biyadikal khairu sai aka yi shiru. Wato shine sai ya ce alkhairu wa sharru biyadika, ai alkhairi da sharri duk suna hannunka. To sai ya kawo bayani na ƙarshe, shine bayanin Huzaifatu bin al-Yaman. Wannan bayani na Huzaifa shine kadai yake nuna cewar wannan dabba ta alburak ita ce annabi ya tafiya a kanta tsakanin Makka zuwa Ƙudus da kuma tsakanin Ƙudus zuwa sama. Kamar yadda muka yi bayani a baya, babu wata hujja ƙarara da ta nuna ga abin da annabi ya hau lokacin da za a yi mi'iraji. Babu shakka tsakanin Makka da Ƙudus an yi tafiya ne akan alburak, amma tsakanin Ƙudus da sama fa, wannan hatta tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sabanin fahimta, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu ta inda ya fito ya bayani karara, illa dai kamar hadisin Anas ya ce summa urija bina ila sama'i, sai aka haura da mu zuwa sama. Hadisin yana Sahihu Muslim. To amma shi Huzaifa, shi yasa ya kawo maganar Huzaifa a ƙarshe. Me Huzaifa ya ce? Ma zayala zaharal buraqi, annabi bai bar doron wannan dabbar ba Hatta raja'a, har sai da annabi ya dawo. To kaga wannan hadisin ya nuna tafiyar da kuma dawowa. Kaga shi abin da Huzaifa yake tabbatarwa, tafiyar annabi yayi ta ne akan dabbar alburaq, dawowa ita ma annabi yayi ne akan dabbar alburaq. Wannan ya inganta daga Huzaifa, amma inda aka samu akasi, Huzaifa bai ce annabi ne ya faɗa min ba. Kaga kenan fahimtar sa ne, salawatullahi wa salamuhu alai. Don haka asali hadisin riwayar Huzaifa ya ce utitu bil buraq, manzon Allah ya ce an kawo min dabbar al buraq. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hiya dabbatun abyad, wata dabba ce fara, tawilun, tana da tsawo, fawqal himari, kuma ta ɗara tudunta ya ɗara jaki, wa dunal bagli, kuma bata kai alfadari ba. Kaga kenan ita wannan dabba ta fi jaki tsayi da kuma alfadari, amma tudu fa shine manzon Allah ya bayyana tudunta. Wannan dalilin yasa kaji annabi yana cewa da shi da mala'ika Jibrilu sun hau kai, da shi da mala'ika Jibrilu. To sai annabi ya ce ya ba'u hafirahu inda muntaha tarafihi. To nan iyakar abin da annabi ya faɗa kenan. Sai Huzaifa kuma a bayaninsa ya ce falam yuzayil zahar al-buraqi. Na'am, akwai riwayar da shi ya tabbatar annabin ne ya faɗa, falam nuzayil zaharahu ana wa Jibrilu alaihi salam, ba mu gushe ba muna doron wannan dabban da ni da mala'ika Jibrilu, amma annabi bai ce har muka hau sama ba. Shi dai abin da manzon Allah ya ce ba mu gushe ba muna kan doron wannan dabba. To kaga manzon Allah yana nufin tsakanin Makka zuwa Kudus kenan, ko annabi yana nufin daga nan Kudus har zuwa sama da dawowa. Shi yasa sai Huzaifa ya fahimci cewa abin da manzon Allah yake nufi da ba mu gushe ba, wannan dabban akan ta ne aka yi tafiyar gaba ɗaya. Duk wata tafiya da manzon Allah ya a wannan daren yayi ne akan ita wannan dabba. Don haka yasa hujjar hadisin Huzaifa ya zamanto tafi inganci. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 874 da kuma hadisin 162. Mu karasa. Ya ce wa amma ma ruwiya, amma labari da aka ruwaito, anna Ibrahim alaihi salam, cewa Annabi Ibrahim kana yazuru ibnahu Isma'il, ya kasance yana ziyartan ɗansa. Ka san Annabi Ibrahim yana ƙasar Filistin ne. Annabi Ibrahim da shi da iyalansa suna ƙasar Filistin. A garin da Annabi Ibrahim yake ana kiran shi Madinatu Khalil. Wannan gari yana nan har yanzu, kuma ana cewa kabarin Annabi Ibrahim ɗin ma yana nan har yanzu. To Annabi Ibrahim a nan yake zama da shi da sauran yaransa. Ai dama Allah ya yi umarni ga Annabi Ibrahim ya ɗauki annabi Ismail da mahaifiyarsa su kaɗai ya kawo su Maka ya aji. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ɗauko su ya kawo su Makka ya aji, ya koma Filistin ya ci gaba da zaman shi. To amma tunda ya aje iyalinsa, ai kaga zai riƙa ziyaransu. To shi yasa malamin nan ya ce akwai labari da aka samu idan Annabi Ibrahim zai ziyarci Hajara da annabi Ismail, kana yazuru ibnahu Ismail alaihi salam alal buraq, akan wannan dabbar Annabi Ibrahim yake hawa. Kafin kiftawar ido sai ga Annabi Ibrahim a garin Makka. Wato wannan dabbar Annabi Ibrahim yake hawa sai ta kawo shi Makka ya ziyarci ɗansa da kuma Hajara. Shine sai ya ce fahiyar dabbatul lati rakibaha Rasulullah. Saboda haka wannan ita ce dabbar da manzon Allah ya hau lailata usriya bihi, a daren da aka yi wannan tafiyar da shi. Kaga dai ita wannan dabba ta alburaq ita ce dabban da annabawa suke hawa, kamar yadda ya zo ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya tabbatar annabawa suna hawanta, annabawa suna hawanta. Kaga ya gwada cewa ba shi kadai ba ne. To wannan ya nuna babu shakka ita wannan dabba tana da wata falala ta musamman, domin halitta ce da Allah ya ware ta saboda hidimar annabawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun iso ƙarshen juz'i na mujallar na farko na wannan littafin. Insha Allah karatunmu na gaba za mu shiga mujallar na biyu. Dama shi wannan littafin yana da volume guda biyu ne.
Allah ya sa mun kawo ƙarshen rabi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka karanta a ciki, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya taimaka mu iya karanta volume na biyu ɗin, mujalladi na biyun, kuma za mu yi ƙoƙarin nema idan ma akwai wanda Allah ya hore ma, sai ƙoƙarin sayo mana don a same su da yawa. Ba mamaki muna ga volume na biyu ɗin ba su da yawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.